Mai horar da Liverpool Arne Slot ya yi watsi da batun cewar Trent Alexander-Arnold ya kasa taka rawar gani a wasan da suka tashi 2-2 da Manchester United ranar Lahadi a Premier Anfield sakamakon rashin makoma a ƙungiyar. Yarjejeniyar ɗan wasan za ta ƙare a ƙarshen kakar bana, yana da ikon tattauna da wasu ƙungiyoyin da ba sa daga Ingila domin komawa can da taka leda. A makon jiya Liverpool ta ki sallama ta da Real Madrid ta yi wa ɗan wasan Ingilan. Amma Slot bai yarda da cewar hakan ne ya sa Arnold bai saka ƙwazo ba.
9 out of 10 people will tell you that it affected him, but I'm one of the 10 that tells you that.
9 daga mutum 10 za su ce maka batun ya taɓa shi, amma ina ɗaya daga cikin mai tunanin hakan bai shafe shi ba. Kawai abin da ya ci karo da shi shine ya fuskanci Diogo Dalot da Bruno Fernandes a wasa da United, kuma ƙwararrun 'yan wasa ne. Mai horar da West Ham United Julen Lopetegui na ci gaba da fuskantar ƙalubale tun bayan da Manchester City ta ɗura musu ƙwallo a Premier League a ƙarshen mako. Wasu rahotannin na cewar West Ham United za ta tuntuɓi tsohon kocin Brighton da Chelsea Graham Potter domin damƙa masa jan ragamar ƙungiyar a ƙarshen kakan nan. Lopetegui ya faɗa halin rashin tabbas sakamakon ƙwallaye da yawa da ake zira musu a raga har da wasa da Liverpool da kuma City. Yau ne za a buga karawar dab da ƙarshe a Carabao Cup tsakanin Arsenal da Newcastle United a Emirates. Wasa na biyu da za su fuskanci juna a kakan nan bayan da Newcastle ta ci gonas ɗaya mai ban haushi cikin Nuwamba a Premier. Haka kuma karan farko a gasar Ingila 'yan kallo a stadia da wanda ke daga talabijin a gida za su ji sanarwar yanke hukuncin VAR daga bakin alkalin wasa kai tsaye da zarar an cimma matsaya. A jiya Real Madrid ta kai zagayen ƙungiya 16 Copa del Rey bayan da ta caskara Deportivo Minera 5-0. Tuni ta ma Barcelona ta kai zagayen na gaba a wasannin tun a ranar Asabar. Barcelona ce kan gaba yawan lashe kofin mai 31, sai Real Madrid mai 24, Atletico Madrid mai 20 da kuma Valencia mai 10.